Ghiyabul adala da kuma al-ihsas bit tamyiz, suna jin cewa su kaman ba 'yan ƙasa ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne. Sannan akwai al'anzimal istibdadiyya, idan an samu jagorori marasa kishin al'ummansu, marasa sanin ciwon kansu, waɗannan abubuwan da suke kamar lokacin siyasa in ya zo a ba wa yaran mutane ƙwaya, a ba su makamai domin su fita su yi terrorizing ɗin mutane da sunan suna kare muradun wani. To irin waɗannan al'anzimal istibdadiyya ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo al'irhab. Sa'annan bayan wannan akwai intisharul internet wa wasailit tawasul. Internet abu ne wanda yake kaman takobi ne wanda yake zu haddai, mai kaifi biyu. Zai iya yiwuwa ka yi abin da zaka amfanar da kanka da shi, zai iya yiwuwa kuma mutum ya yi abin da zai cutar da kansa da shi. To yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samu na yaɗuwan irhab, wannan terrorism ɗin, shine hanyar internet ɗin nan. Musamman waɗanda suke bibiyan TikTok, matasa yan uwanmu, za a ga cewa hatta misali yan Boko Haram akwai channels da suke da shi a cikin TikTok wanda suna fitowa, zaka ga mutum ya buɗe live yana gayyatan mutane, yana yaɗa fikirarsa ta wannan guraren. To idan misali gwamnati bata yi amfani da daman da Allah ya bata ba da kuma samun nadawat da tarurruka irin wannan, to za a yi ta samun irin waɗannan ci baya da sauransu. Sannan abin da yake a gurguje wanda za a ce almubadaratul wiqa'iyya, wanda cikin minti 1 ko 2 wanda yana da kyau, shine abu na farko at-tawiyatud diniya wal fikriya, wanda shine alhamdulillah wannan mun same shi daga ƙarƙashin wannan jam'iyya ta Ansaruddin, wanda kusan wannan taron faridun ne min nau'ihi. Zan iya cewa ba a Najeriya ba, a faɗin Afirka ma mu ba mu taɓa ganin taro irin wannan wanda zai haɗo dukkan ɓangarori, ƙasashe daban-daban, malamai daban-daban, masu fikira daban-daban, su zo domin a tattauna abin da yake damun al'umma da abin da yake damun yankinmu. To wannan shine faridun min nau'i, kuma muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafe su.